Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi karatu akan wani alama da take magana akan wani samuwar nasara na rayuwa. Ni naku Maris Calypso, za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Zan yi magana kuma akan double star. Double star is depend on inda ta bayyana ma mutum ko inda ta fito ma mutum. Amma yau za mu yi magana akan double ne, wanda take da alaƙa daga five star and five signs zuwa gaba. Shi ne ma'ana da take a haka ko a haka, kun gane, ko a haka. Wannan duka star ne. Amma in ta fito a Jupiter, dama tana nuna cewa mutum zai samu ɗaukaka da high career haka a rayuwar shi. Za ta taimake ka a rayuwa ka zamto shahararre ko ɗaukakakke ko mai daraja a cikin al'umma sosai. Star a hannu tana nuna cewa ka zamto cewa mutum ne kai da za a san ka. Star a tattare da kai mutum ne take nuna cewa za ka zamto wani abu haka a rayuwanka. Musamman nan wajen ne wajen bincika ta ko wajen kallon ta. So in ya zamto ta kana da ita a nan gurin, yawwa, so ya zamto kana da ita dai a nan, tana nuna cewa ka zamto cewa mutum zai shahara, ya samu ɗaukaka, ya samu nasara da bunƙasa na arziki sosai a dangane da rayuwan shi. Still idan star ta zamto ta fito maka a nan, so double star ba, so wannan kuma tana nuna cewa ka zamto mutumin da yakan iya samun ɗaukaka, nasara da tafiyar da arziki a fagen harkar entertainment, harkar industry ba na ma'aikatu ba, na masana'anta, kamar misali harkar fim, harkar waƙa, harkar ko sport haka dai tana yana daga ciki, zama dai celebrity dai haka. Kan abin da take representing a nan, take representing a waje biyun nan kenan. Idan star ta fito maka misali kuma a nan tsakiyar hannu, still ita ma tana representing abu mai kyau a tattare da kai, ɗaukaka, nasara da samun arziki take nuni sosai. So sai still idan ma star ta ƙara bayyana maka a nan signing ɗin, ita ma alama ce take nuna cewa za ka yi tafiya, amma kuma inda za ka je za ka iya samun nasara sosai da ɗaukaka da arziki a dangane da rayuwanka. Still idan star ta fito maka a nan wurin, za ka samu suna da arziki da kuma farin ciki haka dangane da zamantakewanka da dangi, za ka samu fahimtar juna da kai da ‘yan uwanka. In star ta fito maka a nan gurin, ita ma still tana nuna cewa za ka iya zamto cewa mutum ne ka zama maɗaukaki a cikin al'umma. To wannan su ne guraren da in star ta fito maka da muka yi magana yanzu, da za ka kasance ɗaya daga cikin shahararru. Wannan shi ne na bambanta muku meye star take representing a gurare na short videos ɗin nan namu. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.